Kuma in Allah ya so ya da dukkan waɗannan APC ya tabbatar da an yanka ta tashi. Saboda ka duk wani wanda zai ƙara zuwa ya ce ga wani is coming, to ina mai tabbatar maka ba wai musu ba wasu mutane ba ne irin su Musa Ilyas da Barau ne. Mutanen nan ba sa kishin al'umma.
Amma magana ake ta shan magani sun gama, yanzu ku kuke sha. Ta ina kuma zaka ce su daina Gawuna is coming bayan suke da rinjaye?
Ina son tabbatar ma ba ma wai Ba ma shan magani ba, an Allah ya so ya da Allah ana wannan hukunci na tabbatar da injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf nasarar da Allah ya bashi. Kuma wayannan mutanen wayannan ƴan igiya wanda suke zuwa suna abubuwa wannan ba daidai ba, irin su Alhaji Buguzun, irin su Musa Ilyas da Barau, ina mai tabbatar ma da yadda Allah, saboda su rama abin da suka iya ba hasara ba. In Allah ya so ya da ana tabbatar da injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf nasarar sa, sai dai mutum ko ya koma Sokoto ko ya tafi Zaria.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan wani ɗan Kwankwasiya ya ce alhamdulillah, saboda wayannan mutanen ƴan igiya wayanda ake duk a Najeriya ba marasa kishi kamar mutanen mu ƴan Gawuna is coming na jihar Kano. Kuma za mu tabbatar muku da in Allah ya so da mu muke da nasara, saboda wayannan mutanen ba su ci zaɓe ba, su ma sun san ba su ci zaɓe ba. Saboda haka dukkan wani wanda za ku ƙara ji ina cewa an gama ko kuma za a yi wani abu, ina mai tabbatar muku mu kwantar da hankalin mu, ci gaba da addu'o'i. In Allah ya so da injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf shi aka zaɓa a jihar Kano, wanda yake duk Najeriya babu wani gwamna wanda ya samu ƙuri'u mafi yawan da injiniya Alhaji Abba
Idan ka ce ba su zaɓe ba, wani zai ji abin bambara koyi. A karan farko ba a bayyana su ba, amma kotun farko da ta biyu duk sun bayyana cewar su ne suka ci zaɓen jihar Kano.
Ina son tabbatar ma ɗan jarida wannan ƙananan kotu ce wanda suka zo suka yi abin da suka yi, kuma in Allah ya so ya da dukkan waɗannan APC ya tabbatar da an yanka ta tashi. Saboda haka duk wani wanda zai ƙara zuwa ya ce ga wani is coming, to ina mai tabbatar maka ba wai musu ba wasu mutane ba ne irin su Musa Ilyas da Barau ne. Mutanen nan ba sa kishin al'umma.
Amma magana ake ta shan magani sun gama, yanzu ku kuke sha. Ta ina kuma zaka ce su daina Gawuna is coming bayan suke da rinjaye?
Ina son tabbatar ma ba ma wai Ba ma shan magani ba, an Allah ya so ya da Allah ana wannan hukunci na tabbatar da injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf nasarar da Allah ya bashi. Kuma wayannan mutanen wayannan ƴan igiya wanda suke zuwa suna abubuwa wannan ba daidai ba, irin su Alhaji Buguzun, irin su Musa Ilyas da Barau, ina mai tabbatar ma da yadda Allah, saboda su rama abin da suka iya ba hasara ba. In Allah ya so ya da ana tabbatar da injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf nasarar sa, sai dai mutum ko ya koma Sokoto ko ya tafi Zaria. Wannan gidan biredin mana muke zargin an zo ana ciniki shi, a zo a gamna mai za da kuɗin. Ina mai tabbatar al'ummar jihar Kano, duk wanda yake da tabbatar da cewa ya zama injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da celebration. In Allah ya so yarda za a tabbatar mai da nasarar sa bijahi Rasulullahi.
Amma celebration magana ma an ce fa yanzu ba kwa iya yi, su kuma waɗancan da kake magana su ke da gwamnati fa yanzu haka. Rantsuwa aka ce kawai suke jira.
Ta ina suka samu gwamnati? Ba su ci zaɓe ba. 2019 ma ba su ci zaɓe ba. Mu fa ana so in tabbatar ma dan jarida dukkan wasu tsari da aka zo ita a Najeriya, musamman a jihar Kano, in dai magana ce ta cin zaɓe, a bawa injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda ina mai tabbatar ma yau ba wai injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf ne ci zaɓe a 2019 suka zo suka yi abin da suka yi, yau 2023 ta zo, injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf Allah ya kuma bashi nasara. Ina mai tabbatar ma yau injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yau ya fito da agwagwa ya ce a zaɓe ta jihar Kano, ya ta ci zaɓe. Saboda haka dukkan wani wanda ya zo ina magana wata jam'iyya wai ba Kwankwasiya ba, ina mai tabbatar ma wannan kai mai uzuri. Saboda ina mai tabbatar ma in Allah ya so ya yarda injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya ci zaɓe. Kuma sannan mu a wannan harka da ake ciki ba zai taɓa yiwa ba mutumin da zai rena mana hankali mu zo mu dinga shiga muna fita hoto furo ka gama da mu aka je muka zo mu gwagwarmaya akan wannan tsarin, muna yan madobi, wani zo dinga rena mana hankali, wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Duk mutumin da ya zo ya ce wai zai mana wani abu ba daidai ba, wallahi komai aka baka ba za mu yarda da wannan ba. Za mu zo dai Allah ya tabbatar da nasara, amma billahi lazi huwa rahmanu, in mutum ya shirya wallahi mun shirya, ba mutum za mu saurara akan wannan tsarin.
Amma ce da tuni kuka fara tattara kayan ku, kila za ku tsallaka zuwa ɗaya tsagin saboda kun ce ba abin da Kwankwaso ya taimaka kawo yanzu.
Ina so in tabbatar ma wannan a bakin ka na ji ba kana cewa kafa ka kafa mu ba. Mu duk inda jagora injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya tafi muna tare da shi, domin shi yake dan al'umma, shi yake dan talakawa. Wanda yake in kana neman malamin yan siyasa na duniya, to injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi zaka ɗauko, domin shi yake dan al'umma. Wannan abu harka ce ake yin ta a buɗe frontally, saboda aka kamanta abubuwan da ya kawo na ci gaba, wanda yake dukkan wani abu da ga yayi sai dai ka ga ya ce yaya za a dan mai kansa dan mai yalo a buɗa mai je Indiya je karatu, ko kuma ya za a yi nemo abubuwa wanda za a samu mata da maza a ba su abin yi, a ba su sana'o'i, a zo a gyara hanyoyi, a gyara asibitoci. Saboda haka mu muna mai tabbatar ma dukkan wani zaka ji ya ce ba son Kwankwaso, wallahi dan hasada ne ba dan wani ba. Ina mai tabbatar ma in Allah ya so ya da injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf shi Allah ya bawa. Kuma duk mutumin da Allah ya bashi abu wai kace kana ja da shi, to billahi lazi huwa rahman abin tausayi ne wannan, domin da Allah subhanahu wataala kake ja. Kuma ina mai tabbatar ma Wa'annan mutanen, ina mai ƙara faɗa, ina faɗa da babban murya, billahi zuwa rahmanu, muna 'yan Madobi, mu da muke zuwa mu yi gwagwarmaya akan wannan harkar. Mu duk wani abu da aka yi Kwankwasiya, kusan za mu ce mu muka kafa ta. Duk wani abu da aka yi muka yanke mata cibiya. Billahi zuwa rahmanu, ba mutum da yawa hankali wai muka bar tunanin cewa wai ka zo an baka wani matsayi ko an baka wani mukami, wai ka zo kana mutane kallon banza. Billahi zuwa rahmanu, ba wanda ya sai da mana hankali akan wannan tsarin. Ina mai tabbatar ma kuma dukkan wani wanda izo ici kayan gwamnati ko in al'ummar jihar Kano, Injiniya Alhaji Abubakar Yusuf, ka kama shi, ka yi mai hukunci daidai abin da aikata, domin tsarin Kwankwasiya tsare na yan amana wanda yake ƙoƙarin ya za a yi ya taimaki al'umma, a kawo abubuwa za a taimaki al'umma, ba wai a'a kayan al'ummar jihar Kano wai su zaka ce wai zaka ƙoƙari kai wa ka ci wa tashi akan su ba. Injiniya Alhaji Abubakar Yusuf, ka ci gaba da bincike wannan aikan naka da kake yi, an tabbatar da al'umma na jihar Kano. To kai baka son kai, baka son zuciya. Duk mutumin da ya shiga hurumin talakawan jihar Kano, to zaka zo ka ɗauko mai mataki, ka ɗau mataki daidai da irin abubuwan da aikata.
Menene saƙon ka na ƙarshe?
Yawa, sako na ƙarshe, al'ummar jihar Kano, dukkan wasu 'yan Kwankwasiya masu kishin jihar Kano, mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da roƙon Allah. In Allah ya so ya yarda, za mu ji alkhairi. Wa'annan mutanen sun san ba ci zaɓe ba, saboda duk jihar Kano duk waɗannan APC ɗan gwamna is coming. Ina mai tabbatar ma shi ma san ba ci zaɓe ba, kuma gwamna da ake magana zai zo, gwamna ba zai zo ba, domin shi kai shi ya san ba zai zo ba, domin yanzu magana da ake ciki yana Abuja, to wannan dai bai fasa ba. To saboda haka ina mai tabbatar muku, in Allah ya so ya yarda, mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da hasbunallahu. Kuma irin waɗannan, irin su Musa Ilyasu Dabaro, irin su Aruwa, irin su Alhaji Buguzun, dan Allah an kun ji suna magana ku ne saurara su. Kai kana ganin su ka san ba ce suke ba, saboda dukkan wasu maganganu da suke ba su iya zuwa su yi ma magana ta minti 30 wadda za ka gane shin wannan abubuwan dan al'umma ake yi ko kuma dan talakawa ba. Yau in ka je Madobi Local Government, Musa Ilyasu Dabarau shine fa ije wasu mutane transformer ta samu matsala, suka ce ya za a taimaka a gyara musu, ya ɗauki musu transformer nan, bai ba su sabo ba, bai ba su tsoho ba, har yanzu zancen da ake ciki kenan. Yau kuma Yusuf Umar da Tukura, dan majalisar mu na tarayya, wanda ya kada Musa Ilyas Dabarau, mutumin da ko kansila bai taba ba, idan fa kai daga naka kada kasa, yau gashi na ya shiga Dabarau, ya je ya sa musu falafalai, ya gyara musu transformer, yau gashi yau za a haɗa wuta. Saboda haka da a ce magana ce ta burtali ko kuma wata gona wadda aka ce an rasa mai ita, to za ka ga Musa Ilyas Dabarau ya maza ya je gurin. Yau gashi da yake taimako suke buƙata yan Dabarau sun ya kashe wayar su, in sun buga maiwa sai ya ce yana Sokoto, kuma ana tracking shi an jance yana Zaria, yana gidan biredi. To irin wa'annan ku kun tabbatar da cewa ba dan ku yake ba. Billahi lazi huwa rahman, Musa Ilyas Dabarau ba dan al'umma yake ba, dan ajihunsa yake yi. Saboda haka Yusuf Umar Tukura, mutanen Dabarau sun ce alama albarka, domin wannan wutai da ka zo ka gyara musu, wannan ba abin da su ce masu godiya. Saboda in dan ta wannan ne, billahi huwa rahman, wannan sun dinga kwana a duhu kenan. Kuma gashi nan muna zargin akwai manya-manyan mutane wanda yake tsofaffi da manya da yara, wanda yake wannan wutar da suke samu, ko ya san abu ne ya ci gaba.